Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallo da sauraronmu. Za mu kawo muku kaɗan daga cikin abin da ya sawaka dangane da karatun Firiyatu Tafsir na Maulanmu Shehu Ibrahim Inyass, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda Batijjaniya TV muka kaiwa Sheikh Malam Tajuddin ziyara a unguwar 'Yan Kaba da ke jihar Kano domin kawo muku ɗan kaɗan daga cikin abin da ya sawaka na karatunsa na tafsirin Alƙur'ani, duba da irin muhimmancin littafin da yake tafsirin da shi, wato Firiyatu Tafsir na Maulanmu Shehu Ibrahim Inyass, abin alfahari ga 'yan faidar Tijjaniya. Ku biyo mu don kallo da sauraron wannan karatu.
Na mukaminsa da Annabi Ibrahim alaihi salam, domin shi ne ma yayi ya ce waje an yi bisa da sirrin fil akhirin, amma Allah ne ta sai ce alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqadha zahrak wa rafa'na laka zikraka ya rasulullah. Wannan shine bambancin Annabi sallallahu alaihi wasallama mukaminsa wato na Habibu da mukamin ainihin Annabi Ibrahim na Khalilu. Shine Allah yake cewa ainihin wato wa innahu fil akhirati lamina salihin. Shi Annabi Ibrahim ya kasance wato daga cikin mutanen kirki a lahira, allazina lahum darajatul ula, wannan mutanen da suke da darajoji madaukaka wanda su ne mafi kololuwar samun daraja. To Annabi Ibrahim a lahira ma yana daga cikin su. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce
ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من
mushrikin. Thumma auhayna ilaika, Allah ya ce sannan sai muka yi wahayi zuwa gare ka ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya annabi Muhammadu, mun maka wahayi muka ce maka ni tabi millata Ibrahim hanifan, ka bi addinin nan na Annabi Ibrahim, ai shine addinin Ibrahim, wato addinin nan na Annabi Ibrahim hanifan ai ma'ilan, wanda yake ce wake mai karkatuwa zuwa ga ainihin daidai. Wa ma kana Ibrahim minal mushrikin, Annabi Ibrahim bai kasance ba daga ainihin wanda suke masu shirka. Ai kararrahu raddan ala za'amil Yahudi wan nasara annahum ala dinihi. Wannan raddi ne a bisa su Yahudu da Nasara da suke riya cewa wai suna kan addinin Annabi Ibrahim. To wannan raddi ne shine Allah tabaraka ta'ala yake ta karrara shi. Allah ya ce inna ma ju'ila sabt.
إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه
yakhtalifun. Thumma Allah tabaraka ta'ala yana cewa inna ma ju'ila sabtu, cewa dai abin sani shine an sanya ita wato ai Asabar, ai furi da ta'azimu, wato an farlanta wato lafashi aka tilasta shi ga waɗannan da suka zama sun yi saɓani a cikin shi, ai ala nabihim, wato a bisa annabin su, wa humul yahudu, su ne Yahudawa. Sai Allah ya farlanta musu, ya ɗora musu, ya ce to dolan su ne sai sun wato girmama wannan ita Asabar ɗin, tunda ita suka zaɓa da kansu. Amara Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya yi umarni an annal Yahuda, cewa su Yahudawa an yi tafarragu yawmal juma'ati, cewa su gama ranar Juma'a, duk abin da za su yi su gama ranar Juma'a, amma kada su je su yi wannan su din na a ranar Asabar. Faqalu, sai suka faɗa, la nuriduhu, suka ce mu ba ma san wannan Juma'a ɗin nan, ba ma buƙatan wannan. Naktaru yawmis sabat, mu mun zaɓi ranar Asabar allazi tafarraga Allahu fihi, wannan Asabar ɗin ai a ranan Allah ya gama, tunda ranar Allah ya gama mu ma ba za mu gama ba sai wannan ranar Asabar. Allah tabaraka ta'ala ya fara littafin da aka sani a ranar Lahadi wa yawmul ahad, wannan rana aka fara, Allah ya gama kuma ranar Asabar. To wannan rana sai suka ce wai tun da ranar Allah ya gama su ma a wannan ranar za su gama. To saboda haka shine sai Allah tabaraka ta'ala wato sai ya ce fa shaddada alaihim, sai Allah tabaraka ta'ala sai ya tsananta musu, tunda sun ce su ma sai wannan suke so, to Allah ya tsananta musu akan abin da suke so. Allah ya ce wa inna rabbaka, haƙiƙa Ubangijinka, la yahkumu bainahum yawmal qiyamati, Allah zai hukunce tsakaninsu a ranar alƙiyama fi ma kanu fi yaktalifun, a cikin abin da suka kasance suna ainihin sabawa, ai min amrihi, daga ainihin umarnin nan na Allah. Bi an yusiba tsayi, Allah ya ce da ba da ainihin lada ga wanda yake mai biyar Allah, wa yu'azzibal asi, ya kuma azabtar da mai saba masa, bi inta yake hurmatihi, saboda keta alfarmar Allah.
Tun daga abin da Allah ya ce suka ce ba za su yi ba, to za su samu sakamakon su. Bale hada ya kudu rasul sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ne annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa nahnu al-akhiruna sabiqun, mu ga mu alhamdulillah mu ne na ƙarshe, amma kuma mu muka riga, mu ne muka zo al'ummar manzo Allah a ƙarshe, amma kuma sai ya zama to mu muka rigaya. Yake cewa al-yawmu lana wal juma'ati, gashi yau ita ce wuni yau namu na juma'a, Allah ya ba mu juma'a. Wa qadal lil yahudi, gobe kuma gashi an ba wa Yahudawa ita ce Asabar. Wa ba da wato ranar Lahadi ita kuma sai aka ba wa ainihin nasara. Khairu yawmin talat alaihi shamsu yawmul juma'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mafi alkhairin wani wuni da rana take hudowa a gare shi, wato shine wunin nan na juma'a. Fihi khuliqa adam, a cikin wannan wunin na juma'a Allah ya halicci Adam. Wa fihi uhbida, a cikin wannan kuma wunin na juma'a Allah ya sauko da Adam daga aljanna zuwa duniya. Wa fihi tazawwaja Hawwa, a kuma wannan wunin ne Allah ya aura masa ainihin sayyidatuna Hawwa. Wa fihi mata, kuma a wannan wunin ne dai kuma yayi wafati shi annabi Adam. Wa fihi taqumu sa'atu, Allah ya ce a wannan wunin ne kuma dai za a tashi ainihin alkiyama. Wa fihi sa'atu la yusadiqu abdu yusalli. To sai Allah ya ainihin ya bashi wannan abun, kamar yadda ya zo shi ma a hadisin Muslim daga Abi Sa'id al-Khudri da Abi Hurairah radiyallahu anhu, wanda yake cewa, wanda suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa yana cewa inna fil juma'ati sa'atan la yuwafiquha abdun muslimu yas'alu Allah azza wa jalla mas'alatan illa adahu Allah iyahu. Akwai wata sa'a a ranar juma'a, babu wani bawa da zai dace da wannan sa'an nan ya roƙi Allah wani abu a cikin wannan sa'ar face sai Allah ya bashi abin da ya roƙa. A wata ruwayar annabi sallallahu alaihi wasallam sa'ar a nan take, ai azanu zawali shine wannan kiran da ake na zawali na wato ainihin gwargwajin rana ɗin nan. Wa qala ba'du, wani sashin malamai suka ce kuma inda julusul imami alal minbari, lokacin da liman ya shigo ya zauna akan minbari, wannan sa'ar da ya zauna ɗin nan, nan ne lokacin ijaba. Wa qala ba'du, wani sashin malamai kuma suka ce bainal khutbataini, ai tsakanin hudubobi guda biyu, ai aljalsatu bainal khutbatil imam, wato zaman nan da suke tsakanin kudubobin imam guda biyu, bayan yayi kuduba ta farko yayi kuma wato zai zauna kafin ya kuduba ta biyu, to daidai wannan sa'ar a wannan wato sa'ar ake wannan samun wannan lokaci. Wa qala ba'dhum, wato kuma wani sashin malamai suka ce min awwal khutbati ila salami min salati, daga farkon sanda aka fara kuduba zuwa ga sanda za a yi sallah, za a yi sallama daga sallar juma'a, to wannan lokaci gaba ɗaya lokacin wato ijaba ne. Wa qala ba'dhum, sashin wasu malamai suka ce fi akhiri sa'ati min yawmil juma'ati, a sa'a ƙarshe ta ranar juma'a, sa'a ta ƙarshe ta ranar juma'a. To wacce ce sa'a ƙarshe ta ranar juma'a? Kaga wannan sa'a tana a bayan sallar la'asar ne, daidai can lokacin da rana ta fara karyawa za ta tafi, to wannan sa'ar ita ce ainihin wato da ake magana. Wa haza awfaqun, wannan shine mafi abin da yafi dacewa. Shehu radiyallahu anhu ya ce wannan sa'ar ta ƙarshen nan da ake nema, to daidai wannan sa'an nan ta bayan sallar la'asar ɗin nan, can ta ƙarshen nan. Yawa sai sashin sahabbai suka ce kaifa yakunu zalika wa rasulu sallallahu alaihi wasallam yaqul, sai suka ce masa a Abdullahi bin Salamin ya zaka faɗi haka bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la yuwafiquha abdun muslimun yusalli yad'ullaha. Annabi ai cewa yayi ba wani bawa da zai dace da wannan sa'ar alhalin yana sallah yana addu'a. To ya za kuma kai ka faɗi wannan? Wa tilka sa'atu la yusalli fiha, wannan kuma sa'ar ai ba a sallah a cikin ta wannan sa'ar can ta bayan la'asar ɗin nan. To kuma annabi ya ce a sa'ar ana musulmi yana sallah yana addu'a, kai kuma ka faɗi haka. Faƙala sai Abdullahi bin Salami sai ya ce alam yaqul rasul sallallahu alaihi wasallam, yanzu annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗa ya ce ba inna man tawadda'a wa jalasa yantaziru salata, cewa duk wanda ya alwala ya zauna yana jiran sallah fa huwa fi salati, shi wannan yana cikin sallah. Ba annabi ne ya faɗi wannan magana ba? Faƙalu sai sauran ba sahabbai suka ce bala, ƙwarai da gaske ai haka ne. Qala fatilka hiya, sai ya ce to ai ita ce wannan sa'ar kenan, ita ce sa'ar dai da annabin yake magana. Musulmin zai zauna a wannan sa'ar yana zikiri, yayi alwala, yana jiran sallan magariba, yana zikirin Allah. To wannan sa'ar ita ce ake magana.
Fa idan haka ne, hadhihi sa'atu adaha Allahu lana ma'shuru tijaniyin. Wannan sa alhamdulillah ita ce Allah ya ba mu mu yan Tijaniya, wanda muke yin wannan zaman na bayan la'asar ɗin nan a can ƙarshen ranan nan, na tawadda'u fi tilka sa'at, muna yin alwala a wannan sa'a, wannan taziru salata, kuma muna jiran sallah, wa nazkurullaha tabaraka wa ta'ala, muna ta zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala ta tagriba shams, har dai a samu rana ta faɗi. Walhamdulillah. Shau ya ce alhamdulillah. Wannan ita ce sa'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa. Kar mutum ya ce ai an ce ana, Annabi ya ce ana sallah ana addu'a. Annabi ya ce duk wanda ya alwala yana jiran sallah yana cikin sallah. Shi ma daga shi da hadisin Muslim daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Udu ila sabili rabbik.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم
bil muhtadin. Udu ila sabili rabbika. Allah yake cewa ka yi kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka bil hikima, da hikima, ai bil Qur'ani, da Alqur'ani kenan. Shi Alqur'ani shine hikima ko? Domin shi fi ayoyi ne wanda aka zamanto an wato hikimantar da su ko? Ayatun muhkamatun, fi ayatun muhkamatun, a cikin su akwai ayoyin da suke muhkimai, kuma akwai wato fi a cikin sa dai akwai ayatun wanda suke ayoyi wanda yake Allah yake cewa mun wato hikimantar da su, mun ƙayatar da su. Wato Alƙur'ani dai shine abin da ake buƙata, dukkan da ake buƙata wata hikima da ake so a samu wani abu na ƙaye, a samu muradi, to cikin Alƙur'ani yake. Allah ya ce to kai kira da wannan Alƙur'anin nan, wal mau'izatul hasana, da kuma wa'azi wanda yake ainihin kyakkyawa. Ayo mawa'izuhu shine wa'azozin shi Alƙur'anin nan. Wajadilhum billati hiya ahsan, kayi jayayya da su, ai billati bil mujadalati allati hiya ahsan, da mujadala wadda take mafi kyawu. Ya Rasulullah, in za ka yi ja'in ja da su, ka yi ja'in ja da su kyakkyawa. Ai shine kamar me? Ka du'a ila Allah bi ayatihi, kamar kira zuwa ga Allah da ayoyinsa, wa du'a ila hujjajihi, da kuma kira zuwa ga hujjojin Allah. To in za a yi kira da haka ake. Kuma wannan ya tabbata akan dukkan wanda zai kira zuwa ga Allah, ya yi kira bil hikima wal mau'izatil hasana, da abin da Alqur'ani ya zo, da kuma kyawawan wa'azozi da suke cikin Alqur'ani. Allah yake cewa inna rabbaka huwa alamu.
عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير
lissabirin. Wa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bihi. Allah yake cewa ai idan wato aka yi muku za ku yi ramuwa ta uquba, an muku wani abu na ramuwa da kuke so ku yi ramuwa, to fa aqibu bimithli ma uqibtum bihi, to ku yi ramuwar uquban nan da gwargwadon abin da ya zamanto an muku uquba da shi. Ai lamma kutila Hamza, lokacin da ya zama an kashe Sayyidina Hamza, wa musila bihi yawma Uhud, ya zama an masa musla a wato ranar Uhudu, aka yi Sayyidina Hamza abin da babu daɗi. Aksamar Rasul sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya rantse, la yakulanna 70 min kuffari Quraishin, wallahi sai ya kashe kafirai 70 daga ainihin kafiran Quraishawa, wala yumassalanna bihim makana Hamzata, sannan kuma shi ma sai ya yi musu musula a matsayin Hamza ɗin nan, su 70, to shi zai rama a kansu. Wallahu adilu adilina, Allah shine mafi adalcin masu adalci. Sai ya ce wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi, idan aka yi muku abu na uquba na cutarwa za ku rama, to ku rama daidai gwargwadon abin da aka yi muku uquban nan da shi. In aratta muslata, idan kana nufin cewa za ka yi wannan musula ɗin nan, fa musil bi wahidin, to ka yi musula da guda ɗaya ya Rasulullah. Inna ma musilu laka bi wahidin, domin su ai sun maka musula ne da guda ɗaya. Sayyidina Hamzan nan suka zama sun kashe shi, kuma sun yi wato yi abubuwan da yake ba daɗi na daga cikin gaban jikinsa. La yumathilu laka bi wahidin wa tamathilu anta bi 70.
Ba zai yiwu su maka musula da guda ɗaya ba, kai kuma ka zo ka yi musu musula da guda 70. Hada laysa bi adalin, wannan za a ce ai ba adalci ba ne ya Rasulullah. Wala in sabartum, amma idan kun yi haƙuri anil intiqami a bisa auka wannan akan abin da aka yi muku, la huwa khairul lisabirin, to ai shi wannan haƙurin sai zama mafi alkhairi ga wanda suke ainihin masu haƙuri. Fa kafa sallallahu alaihi wasallam kafar an yaminihi, sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kame, sai ya fasa, sai ya zamanto yayi kafarar rantsuwansa. Dan annabi ya rantse ya ce wallahi akan sayyidina Hamza sai yayi wa kafirai 70 irin abin da suke wa sayyidina Hamza alaihi salam radiyallahu anhu. Allah yake cewa to saboda haka in za a rama, a rama da guda ɗaya. Sallallahu alaihi wasallam. Wasbir.
واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما
Kurun. Wasbir wa ma sabruka illa billah. Allah yake cewa Rasulullah ka yi haƙuri, wa ma sabruka illa billah, ai haƙurinka bai zamo ba sai dan Allah, bi tawfiqihi, da neman dacewarsa ya Rasulullah. Wala tahzana alaihim, kada ka zama kai bakin ciki a gare su, al kufaru su ne kafirai, in lam yu'minu li hirsika ala imanihim, in har ba su yi imani ba saboda kwaɗayin wato da kake a bisa imanin nasu, kana kwaɗayin su imani, to ya Rasulullahi ka yi haƙuri in har ba su yi imanin ba. Wala taku fi daiqin mimma yamkurun, kar ka zama cikin kunci ya Rasulullah, zuciyarka ta dinga damuwa tana yimƙewa saboda makircin su. La ta tama bi makrihim, kar ka zama ka damu da makircin su, fa ana nasiruka alaihim, ya Rasulullah ni ne mai taimakon ka akan su. Kar kai ka damu ya Rasulullah, ƙyale su, su yi ta makircin, su yi ta makircin suna yi, ka yi haƙuri, ni zan taimake ka akan wannan abubuwan da suke yi. Inna Allaha ma'al ladzina taqaw.
إن الله مع الذين اتقوا والذين هم
Muhsinun. Inna Allaha ma'al ladzina taqaw, hakika Ubangiji Allah yana tare da waɗanda suka ji tsoron al-kufr wal ma'asi, suka ji tsoron kafirci kuma da yin sabo da sabawa Allah. Allah yana tare da su. Wallazina hum musinun, su ne waɗanda kuma ainihin wallazina da waɗanda kuma suke su ne masu kyautatawa, ai ma'abuta wato kyautayi, ai bi ta'ati wa sabri, a wajen bin Allah kuma da wajen haƙuri. Allah yana tare da su, ai bil auni wan nasri, a cikin taimako kuma ainihin da samun nasara. Ya Rasulullah ka yi haƙuri. Allah tabaraka wa ta'ala mai yatu khasatun bi ahli taqwa. Ai Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala mai iyasa da ya ce ma'allazina taqaw wallazina hum musinuna, ma'iyyar Allah tana tare da waɗanda suke masu tsoron Allah da kuma ma'abota ihsani, wanda suke yin lamari dan Allah, suke yin lamari wato kamar suna ganin Allah. A wancan hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam kamar da faɗa menene ihsani, an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Wanda suka kai wannan muƙamin suna yi kamar suna ganin Allah, to su ne ahlul ihsani, wanda su kuma nan su ne mafi ƙololuwar daraja a cikin dukkanin wanda suke sunfi na hawa uku ainihin na musulmai, sunfi na musulmai zalla, da sunfi na muminai, da kuma sunfi na wanda suke ainihin ma'abuta ihsani. To Allah ya ce yana tare da waɗanda suke masu taƙawa da kuma ma'abuta ihsani, al-auliya su ne waliyan Allah. Duk wanda ya samu wannan to sai ya hau kan muƙami na walittaka. Fali hadha ragabu fi ziyaratil awliya, saboda haka ne sai suka zamanto sun yi kwadaitar, su malaman ko waliyan suka kwadaitar akan sha'anin wato ainihin ziyarar waliyai. A kamar yadda ya zo a cikin wani ɗarafin baiti na Saidi Ibrahimu Tazi wanda ke ta ziyaratu arbabi tuqa marhamun yubri wa miftahu abwabil hidayati wal khairi wa tuhdisu fil qalbi al khaliyu iradatun wa tashrahu sadran daqa min si'atil wizri. To Ibrahimu Tazi abin da ya faɗa cewa ziyara ta ma'abuta tsoron Allah to waraka ce kuma samun ceto ne, samun wato duk yayewa ne daga dukkanin bala'i. Wa ziyaratul ahya'i minhum, ziyarar rayayyu daga cikin su waliyan Allah, afdalu min ziyaratul amwat. An hikmat maulahu tabaraka wa ta'ala, domin su wanda suka mutu ɗin nan ai sun kauce daga hidimar ubangijinsu madaukake.
Sun riga sun tafi, sun yi abin da suka yi sun gama. Eh, fa mu auliya Allah, amma su fa waliyan Allah ne, walakin laysu fi khidmatihi, amma kuma ba sa cikin hidimar Allah. Sun gama hidimar su, sun tafi, sun koma zuwa ga Allah. So da haka wal ahya'u, su kuma rayayyun waliyan na auliya Allah, su kuma waliyan Allah ne, wa fi khidmatihi, kuma suna cikin hidimar Allah ko da yaushe. Fa ziyaratu waliyin hayyu, ziyarar waliyi rayayye, afdalu min ziyarati qabri li wali, ta fifici ziyarar kabarin wani wali. In dai har ga rayayye wanda yake Allah ya bashi wannan matsayi, to ya fi a ce mutum ya jira ya cewa sai ya mutu, kamar yadda wannan su suna wali sai ya mutu. So da haka ba za su je su ziyarci bawan Allah ba. Allah ya masa falala, ga dukkanin mukaman walittaka sun tabbata a tare da shi, amma ba za a je ziyararsa ba sai bayan ya mutu. In ya mutu sai a yi ta rububi, a yi ta zuwa kabari, a yi ta a tun yanzu ake so a je. In aka ce ga wani bawan Allah waliyin Allah na gari ya mutu, abin da zaka samu na ziyararsa zahirin rayuwarsa to ya fi wanda zaka samu ainihin a halin mutuwarsa. Sadaqallahu alazim. Alhamdulillah. Wannan shine ƙarshen wannan karatu. Fata to na bayan sallah, kamar yadda mutane suka shaida, alhalin an saba katman nan ana yin ta a cikin azumi, a lokacin da ya zamanto an kai ƙarshen karatu, a lokacin gaya haka aka fi samu, galiban haka ake yi. Saboda haka sai Allah kuma ya sa wani dalili da cikin dalili sai ya faru, sai aka kawo katmar ta zamanto ta zo bayan sallah. Yana daga cikin dalilin a gurguje, duba da da yawa akwai wanda ana da buƙatuwar su zo mu samu albarkarsu idan suka zo wannan zama, domin ziyarar da za su kawo mana, kamar yadda aka rufe karatun da sha'anin ziyara, in suka zo mana to mun samu alkhairin da kamar mun je musu ne. Domin arziki yana zuwa kala biyu, arzikin kamar da aka faɗa da zai zo maka, da arzikin kuma da zaka je ka same shi. To wannan arziki da za su zo mana da shi wannan bayan Allah, Allah tabaraka ta'ala ya mana baiwa da cewa mu kira 'yan uwa daidai gwargwado bayan sallah su zo mu haɗu da su a irin wannan lokaci don mu samu albarka. Saboda haka yana daga ciki, duba da azumin nan a lokutan nan akwai hali na ɗawainiya da hali na takurawa da gajiya. Duba da kamar da aka sani, wannan karatu da ake gabatarwa a wannan masallaci mai albarka, karatu ne wanda ake gabatar da shi da yamma. Halin yamman nan kuma kowa ya san irin halin da ake ciki na idan an tashi daga karatun kafin a ce an koma, kuma akwai halin baƙi na nesa nesa. Ga su alhamdulillahi, ga 'yan uwa da muka samu irin mutanenmu a hadara ta Khalifa Shehu Malam Aliyu daga asalin gida wanda yake shine wannan tsatson mahaifar gidan gaba ɗaya. Gashi ya zo daga garin Takai da tawagarsa gabaki ɗaya, wanda walidinsa alhamdulillah shine kakanmu, shi kuma yana cikin wanda suka amsa da'awatul jafala, suka amsa kiran Shehu Ibrahim radiyallahu anhu lokacin da ya kira cewa a taho min kafin ila kafin, a taho zuwa Kaulaha. Fala uzrin li muridin fi takallufi anil huduri yawma izin, babu wani uzuri ga wani muridi a lokacin da Shehu wannan kira cewa kowa ya taho Kaulaha. To mahaifinsu shine wanda ainihin ya haifi mahaifiyarmu kenan dai, babanmu ne gashi a zaune. Kuma wannan tafiya Allah ya sa da albarka aka tafi da su, wasu suna ciki wasu suna hannu, aka tafi da su suka je suka samu Shehu tun a lokacin ba a yi jafalab ba. Saboda haka irinsu ga su Allah ya kawo mana su daga ainihin can garin Takai a ƙasar wato Kafin Sidda. Allah ya saka musu da alkhairi. A ƴan uwa, kamar da ake gani akwai ga Sadatu, ga Halifa can a shigo da shi da yawa, gashi sun zo, gashi wasu ma suna ta kiran waya cewa suna tafe don mu samu albarka. Yana daga ciki akwai wanda muka saka ran alartowarsu wannan wuri mai albarka a jinin Shehu, wato Maulatuna sai da rahmatullahi yan Maulamu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. A muna kyakkyawan zaton Allah zai kawo mana su lafiya. To irin wannan bayan Allah shine amfanin wato wannan zama. Don haka yan uwa a gurguje, a yanzu haka idan na kalla daga nan ɓangaren dama na, wannan na farko shine a Sheikh Malam Zubairu Madigawa, Jami'atul Ahbab, wanda kowa ya riga ya san shi, ma'arufi ne a duniyar wato yanar gizo dan ta zama ta zamani, amma ba wai nan aka san shi ba. Shehu ma'arufi ne cikin Kano da wajen ta ko ina, amma da aka shigo wannan zamani Shehu yayi maza maza ya danna ya shiga cikin zamanin.
Sai gashi duk duniya ana jin su, ana amfanuwa da karatun shehi, kuma alhamdulillahi kullum suna jan mu, amma da soyayya gashi mun zauna ma a gaban su kuma har sun amsa wannan kira. To saboda haka kira ne na Alqur'ani, kira ne na sayyidul wujud Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Shehi, muna maka barka da zuwa, da fatan Allah ya ƙara lafiya. Shehi, makaranta Allah ya ƙara mata haske, Allah ya ƙara ɗaukaka.